Takin huɗubar mu a yau shine jin daɗin rayuwa na gaskiya. Me za ka samu a wannan duniya ka dinga jin cewa alhamdulillahi rayuwarka ta yi kyau, kana jin daɗi? Shin idan ka samu kuɗi shine kana jin daɗin rayuwa, ko idan ka samu mulki, ko idan ka samu tsawon rai? Galibi waɗannan abubuwa guda uku su ne mutane suke ɗauka wane ya ji daɗin rayuwar shi, ko yana da dukiya yana yin abin da ya ga dama, ko kuma yana da sarauta yana yin abin da yake so, ko kuma Allah ba shi tsawon rai ana ganin ya ji daɗi har ana mutane addu'a a kan tsawon rai. Allah ya ja kwana, Allah baka tsawon rai, Allah ya barka a wannan duniya kaza. Duk irin wannan galibi yana faranta ma mutane rai. To wannan shine jin daɗi a duniya, ko menene ma'anan an ji daɗi a duniya? Ɗan uwa masu girma, waɗannan abubuwa guda uku da na lissafa ba su ne jin daɗin rayuwa ba. Jin daɗin rayuwa na gaskiya shine a ce mutum ya samu imani. Idan ka samu imani a wannan duniya, Allah ya taimake ka, ka zama musulmi, ka yi riko da addinin musulunci da Allah ya ce inna dina inda lahil islam, to kai ne wanda kake jin daɗin rayuwa. Kuma sannan kai ne wanda ka gane abin da ya kawo ka duniya, domin Allah yana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wannan aya ce a cikin suratul Zariyat, aya ta 56. Idan ka gane cewa wannan duniya ka zo ne domin ka bauta ma Allah, kuma Allah shiryar da kai ga addinin musulunci, kuma ka tsaya ka dage har ka samu imani, to kai ka fi kowa jin daɗin wannan rayuwa ta duniya. Domin Allah maɗaukaki yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wal asri innal insana lafi khusrin. Allah ya rantsuwa da darajar lokaci, wanda zuwanka duniya lokaci ne aka baka. Akwai lokacin da ka zo, akwai lokacin da za ka tafi. A ƙididdige yake, a lissafe yake, adadin shekarun da za ka yi, da adadin watannin da za ka yi, da adadin awannin da za ka yi, da mintuna har da sekon, duk a lissafe yake. Saboda haka yana cika za ka zo, yana ƙarewa kuma za ka tafi. Babu abin da za ka yi kuma na burgewa ko na ɓatawa a ƙara maka wannan lokacin, babu shi, akan wannan za ka tafi. To kaga idan mutum bai amfana da wannan lokaci ba, shi sa Allah ya rantsuwa da wannan lokaci. Ya kai ɗan adam, ka san darajar lokaci. Lokacin da aka baka yana da iyaka. Idan baka amfana da lokaci, Allah ya ce to kana cikin asara. To sai Allah yake nuna wa cewa mafi yawancin ɗan adam, mafi yawancin mutane asaran lokacinsu suke yi a banza. Sai Allah maɗaukaki ya lissafa waɗanda ba su yi asaran lokaci ba, sai ya ce illal ladina amanu, sai wanda suka samu imani, suka samu shari'a, suka samu tauhidi, to su ba su yi asaran lokacinsu ba. Ƙarin samun amfanin lokaci kuma, Allah ya ce wa amilu salihati, suna aikin alkhairi a cikin lokacinsu, suna sallah, suna karatun Ƙur'ani, suna istighfari, suna azumi.
Wannan bawan Allah ya ci amfanin lokacinsa, shi bai yi asara na lokacinsa ba. Sannan kuma a ce yana ƙarawa da yin wa'azi, yana zuwa aikin da'awa, wata wasau bil haqqi, kuma sannan yana haƙuri da jama'a, wata wasau bil sabri. To wannan shine Allah ya ambaci wanda bai asaran lokacinsa ba. Amma idan ka duba rayuwar kafiri, rayuwar kafiri gaba ɗaya bai ci amfanin lokacinsa ba ko da na minti ɗaya, don babu lokacin da ya ambaci Allah, babu lokacin da ya yi sallah, babu lokacin da ya istighfari. Yanda ya zo a cikin asara, haka zai bar duniya a cikin asara. Allah ya kiyaye. Yan uwa masu girma, abu na biyu na wanda ya ji daɗi a wannan rayuwa ta duniya, ya kamata ya gane cewa ya ji daɗi, to shine mutumin da yake neman sanin addini, wanda ya san addininsa, ba wanda ya zauna yake addini a cikin jahilci ba. Da yawa daga cikin musulmai ba su ci amfanin lokacinsu wajen neman sanin yadda za su bauta ma Allah ba subhanahu wa ta'ala. Sun koma sun kutsa cikin sanin yadda za su yi sana'a, sanin yadda za su samu kuɗi, sanin yadda za su yi hada-hada, sanin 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 duk ya ƙare a kan duniya. Amma sanin yadda za su bauta ma Allah, ibada su ta yi kyau, su samu lada, su samu kuɓuta daga jahannama, to da yawa daga cikin mutane sun yi watsi da wannan. Kaɗan ne suke zuwa makaranta, kaɗan ne suke tambayan malamai, kaɗan ne suke tare da littattafai da ake koya musu addini a ciki. Yau kuma rayuwa, idan kana rayuwa babu ruwanka da waɗannan, to kai ma rayuwarka tana cike da asara. Rayuwarka tana cike da asara idan ba ka da malami da yake koya maka karatun Alƙur'ani, yake koya maka addini. Rayuwarka tana cikin asara idan babu makarantar da kake tafiya ana koya muku karatu. Rayuwarka tana cikin asara idan ba ka da littattafai, ba za ka sayi littafi na addini ba, sai dai ka sayi katin waya, sai dai ka sayi jarida, sai dai ka sayi nobel. Rayuwarka tana cikin asara. Ba ka da littattafai a ɗakinka, ba ka da littattafai a cikin gidanka. Yau an wayi gari ana samun musulmi ba yi da Alkur'ani. Yau an wayi gari ana samun gidan musulmi babu Alkur'ani a cikin gidan musulmi gaba ɗaya. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To waɗannan suna cikin asara. Idan aka wayi gari baka tambayan malamai akan abin da za ka yi na addini, kana yin sadaka yanda ka ga dama, to kana cikin asara. Domin Allah Maɗaukaki yana cewa fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Duk abin da za ku yi ba ku san yadda Allah ya ce a yi ba, to ku tambayi malamai. To kai baka san yadda Allah ya ce a yi ba, kuma baka tambayi malaman ba, kuma aikin naka kaga ba za a karɓa ba. Don ba karɓan aiki sai ka yi shi bisa ilimi. Yana daga cikin sharuɗan karɓan aiki guda uku. Na farko tukuna ya zama Allah ya sa ka, Allah ne ya sa ka, ko manzansa ya sa ka, kuma sannan an koya maka yadda ake yi, kuma sannan na uku ka yi domin Allah, sannan fa a baka ladanka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Wanda ya ji daɗin wannan rayuwa, wanda Allah yake nufinsa da alkhairi a wannan duniya, ya kwashi alkhairi kafin ya tafi lahira, to shine wanda yake neman sanin yadda zai addini. An koya masa yadda ake yin alwala, an koya masa yadda ake yin sallah, an koya masa yanda ake riƙe imani, ba a yin shirka, an koya masa yanda ake karatun Alkur'ani, an koya masa yanda ake zama da iyali, to wannan shine bai asara zaman duniya ba. A wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuna son ku ga ɗan aljanna, to ku ga mutumin da ya ɗabi littattafai ya kama hanyar makaranta. Wannan shine za ka iya nunawa da ɗan yatsa ka ce ga mutumin da ya kama hanyar gidan aljanna. Amma ba ka da littafi, ba ka da malami, ba ruwanka da harkan malamai, sai harkan sana'arka, harkan kasuwancinka, harkan siyasarka, harkan gwamnatinka, harkan business ɗinka. Ka san yadda ake shiga duniya a fito, shi ne ya dame ka a wannan duniya. To za ka mutu a cikin asara, za ka koma ga Allah a cikin asara. Duk abin da ka samu ba jin daɗin duniya ba ne, asarar duniya ce. Wannan kuɗin da yake wahala daidai da rana ka tara kuɗi, ba ka da waɗannan abubuwa, to kana cikin asara. Wannan siyasa da kake ta kaiwa da kawowa, ba ka da wannan abu na addini, to kana cikin asara. Wannan mulkin da aka ɗora ka, ko kai ne shugaban duniya, muddin baka da waɗannan abubuwa na addini, baka san su ba, kana cikin asara. Yan uwa masu girma, abu na uku shine tsayar da sallah. Wane mutum? Idan ka tsayar da sallah, to kai ne ka ji daɗin zaman duniya. Amma muddin sallah ba ta tsayu ba, to kana cikin asara. Ba ka iya yin sallah a kan lokaci, ba ka iya sallah a cikin jama'a saboda harkokinka na duniya, ba za ka iya barinsu ka je ka yi sallah ba. Jam'i yana kubuce ka, yana kubuce maka, kana cikin asara, kana cikin asara. Saboda haka Allah maɗaukaki a cikin Suratul Hajji ya ce wala yansuranna Allahu man yansuru. Allah zai taimaki waɗanda suke taimakon addininsa ne. Allah zai taimaki masu taimakon addininsa ne, waɗanda suka tsaya akan raya addininsa. A satin da ya gabata mun ji cewa abu guda huɗu na musulunci, Allah ya ɗauki alkawarin kare guda uku, amma bai ɗauki alkawarin na huɗu ba sai da sharaɗi. To na hudun shine wannan, wala yansuranna Allahu man yansuru. Idan baka cikin taimakon addinin Allah, baka cikin waɗanda Allah ya alkawarin zai taimake su, zai kare annabinsa, zai kare littafinsa Alƙur'ani, zai kare addininsa na musulunci. Amma kai, arna za su iya gara ka, su kaɗa ka, su wulaƙanta ka yadda suka ga dama, muddin baka riƙe addinin Allah hannu biyu biyu ba. In ka riƙe addinin Allah, ka fi ƙarfin arne, amma baka riƙe addinin Allah ba, arne ya fi ƙarfinka. Allah Maɗaukaki sai ce yana taimakon waɗanda suka tsaya kan addininsa ne. Allah sai makansa kirari, sai ya ce inna Allaha laqawiyyun aziz. Allah yana da ƙarfi, ya da rantsuwa ce wallahi shine mai ƙarfi kuma mabuwayi, zai kare wanda ya tsaya ga addininsa. Amma baka tsaya ga addininsa ba, to ba za ka ga ƙarfinsa a wajen kare ka ba. Su wane ne waɗanda masu kula da addininsa? Ya ce alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atawu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkar. Kaji sharadin kenan. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata, waɗanda idan muka ba su dama a duniya ba za su bari lokacin sallah ya wuce ba. Don kana jami'in gwamnati, lokacin sallah ya yi, ka ce kana da crucial meeting, kana da commitment, kana da wane ne, baka cikin waɗanda Allah zai kare. Amma muddin za ka bar commitment naka, za ka bar crucial meeting naka, ka je ka ansa kiran Allah, to Allah zai kare ka daga dukkan wani sharri na mutum ko na aljani. Kana harkokinka na business, an kira sallah, Ka bar shi ka ansa, ka je ka ansa kiran Allah, kana cikin waɗanda Allah zai kare ka, ka fi ƙarfin duk wani azzalumi. Amma muddin ba za ka iya wannan ba, to azzalumi ya fi ƙarfinka. Saboda haka wasa da sallah babbar asara ce, babbar asara ce. Allah Maɗaukaki ƙara yabon irin waɗannan mutane, ya ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis salah. Yace akwai mazaje waɗanda za mu kare su, akwai musulmai na ƙwarai waɗanda suke wato babu kasuwancin da ya isa ya hana su ansa kiran Allah. A kira sallah yana kasuwanci? A'a, saboda ya ansa kiran Allah ya fi masa komai zai samu a gurin kasuwanci. Yana ciniki da sai da sayarwa, Allah ce ina, ba zai hana shi ansa kiran Allah ba, ba zai hana shi zama lokacin zikiri na safe da yamma ba. A ce zikirin Allah ya wuce shi, lokacin karatun Alkur'ani ya wuce shi saboda kasuwancin duniya. Allah ya ce a'a, na Allah ba sa yin haka, na Allah ba sa yin haka. A zamanin magabata an samu wanda ya shekara 40 bai rasa raka'a ɗaya ba. Shekara 40 mutum yana sallah bai rasa raka'a ɗaya ba, saboda wannan shine abin da ya kawo shi, wannan shine abin da ya dame shi. Duk wani abin da ya biyo bayan wannan to zai iya barinsa ko menene shi, ya ansa kiran Allah. Baya barin kiran ansa kiran Allah ya saurari abin duniya ko me zai samu. To irin waɗannan mutanen su ne Allah alƙawarin zai kare su. Sa'id ibn Musayyib, babban salihin bawa da ake sa shi cikin sahabbai ko cikin tabi'ai, ya ce a shekara 30 bai rasa raka'a sallah ba sai ƙwaya ɗaya. Mahaifiyarsa ta rasu, suka tafi makabarta jinaza, kan su dawo har an yi raka'a ɗaya. Ana masa ta'aziyya, ya ce jaje ya kamata a masa, ba ta'aziyya ya kamata a masa ba, domin mahaifiyarsa dama ya san za ta rasu. Amma wannan raka'a ɗayan da ya rasa na sallah har sai ya mutu bai manta da asarar da ya ba. Sahabbai sukan yi ma junansu jaje idan mutum ya rasa raka'a ɗaya. Ana yin sallah a masallaci, mutum ya zo bai samu sallah ba, sai a cikin wanda suke sallan ne za a ce wani zai taimaka masa su yi sallah tare. Amma yanzu fa inna lillahi inna ilaihi raji'un. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mutumin da ya yi sallan ta kwana 40 bai rasa ko da iƙama ba, Allah zai ciyaye masa, zai kare shi daga munafurci, Allah zai kare shi daga shiga wuta. Mutumin da ya sallah ta kwana 40 ba ta shekara 40 ba, ina mazajen suke? Mutum nawa ne yau yanda aka rungumi duniya, yanda hankali koma akan hada-hada ta duniya, mutum nawa ne zai sallah kwana 40 a yau bai rasa ko da iƙama ta sallah ba? A wani hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutumin da ya sallah isha'i a cikin jam'i bai rasa komai ba, ya yi sallar asubahi a cikin jam'i bai rasa komai ba, za a rubuta masa ya kwana yana sallah, ya kwana yana sallah. A wani hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa mutumin da ya samu sallah cikakkiya za a rubuta masa ladan aikin hajji cikakke. Saboda haka duk mutumin da ba zai iya barin harkokinsa ya je sallah ba, ya yadda yana ji yana gani ya ci gaba da harkokinsa na duniya, sallah ta wuce shi a jam'i, To wannan baya daga cikin waɗanda Allah musu alƙawarin zai kare su. Duk wulaƙancin da arne maka, kar ka yi mamaki, ka tumi kanka. Mutum ne 'yan fashi suka kama shi, za su wulaƙanta shi, ya shiga hannunsu, sai tunani ya zo masa baya rasa jam'in sallah, sai ya je a ransa kawai ba za su wulaƙanta shi ba. Haka suka ajiye shi kuma suka sallame shi, ba masa ɗaurin has ba, ba da ke shi da itace ba, ba ɗaure shi a jikin bishiya ba. Saboda haka wannan shine jin daɗin duniya. Amma ka samu kuɗi kana washe baki, kuma sallah ta wuce ka, baka samu jam'i ba, ai ba daɗi ka ji ba, asara ka yi, asara ka yi.